Duk wanda ke nan shiye ɗaya ne wanda bai ci ribar wannan wakilci nashi ba. Duk wanda zai hidi saboda Allah, ko yaya ne Babangida ya fesa mashi.
Honorable, ayyukan nan a riƙa mai da su ana yin tawassali da su. Allah ya fidda mu halin da muke ciki. Kuma ka yi tawassali ka ce, "Ya Allah, alkhairan da muke yi, Allah ƙara mana. Damar da ka bamu, Allah ƙara mana." Allah zai ansa. Allah yi min a maganin abokan gaba na sirri da na ɓoye da 'yan kutungwila da 'yan da 'yan, Allah yi min maganin su.
Dan majalisar tarayya mai wakiltar Malumfashi Kafur ya raba ma limamai babura 250 domin sauƙaƙa musu sha'anin tafiyar da jagoranta al'ummar su zuwa ga aikin Allah Subhanahu wataala.
Kamar yadda kuka sani, wannan ba shi ba ne taro na ɗaya, na biyu, na uku. A koda yaushe wannan kwamiti namu yana tsayawa ya nazari, ya ga mutanen da ya kamata a tallafa ma lokaci-lokaci. A wannan karan sai kwamiti muka zauna muka yi tunanin cewan ya kamata shugabanninmu na addini mu waiwayo wurinsu, su ma a tallafa masu.
Majalisar Tarayya Honorable Babangida Ibrahim Mahuta ya yi rabon baburan guda 250 a ranar Lahadi 29 ga watan 8 shekara ta 2021 a cikin harabar ofishin shi na mazaɓa da ke cikin garin Malumfashi. Da yake gabatar da jawabinsa yayin ƙaddamar da rabon baburan, da majalisar ya ce babban abin da ya ja hankalinsa akan taimaka ma malaman addinan shine domin ƙara musu ƙwarin gwiwar dagewa da addu'o'i ba dare ba rana, musamman a wuraren ibada, da niyyar Allah Subhanahu wataala ya ba wa jihar Katsina da Najeriya zaman lafiya.
Shekara 10 kenan, abin da muka yi masu mafi yawa shine in azumi ya zo a aika masa da shinkafa, ko in sallah ta zo a aika masa da abinci. To muka tsaya muka yi nazarin cewa kamar yadda sauran mutanen wannan yanki, su ma ya kamata wannan garan a waiwaye su. A to shi yasa a cikin wannan tsarin muna da dagatai guda 38 a cikin wannan yanki na Malumfashi da Kafur. To sai muka tsaya muka yi tunani, muka ce in muka ce za mu ɗauko a siyasance ward ward, to za a samu matsala, saboda akwai ward ɗin da yake da dagaci fiye da ɗaya. So in ka ce za ka ɗauko ward ward, kaga zai zamanto cewa za a ɗan samu mishkila. To abin da muka tabbatar da shi cewa kowane dagaci a inda yake akwai masallacin Juma'a na ɗariƙa, akwai masallacin Juma'a na Izala. Sai muka ce to ba dai za mu iya ɗauke kowa ba, amma kowane dagaci ya ba da wakili guda ɗaya, limamin masallacin Juma'a ɗaya na ɗariƙa da limamin Juma'a ɗaya na Izala. Da muka yi wannan sai muka ce to akwai malamai, su ma suna da almajirai a ƙarƙashinsu. To da muka zo muka ce to ya za mu ɗauko wannan mutane? Sai muka ce to wannan kamata ya yi mu ɗauko mutum ɗaya ɗaya a kowane ward. Duk malamin da yake da almajirai shi ma a ɗauko shi. Sai muka ce to kowane ward ma a ɗauko shugaban Islamiyya guda ɗaya, shi ma na kowane ward a ɗauko shi. Sannan muka tsaya muka yi tunani, muka ce to ai akwai mutumin da ba limamin Juma'a ba ne, kuma shi bai da almajirai, kuma shi ba shugaban Islamiyya ba ne, kuma malami ne. Shi ma muka ce to a cikinsu a tsitsinto. Bayan mun yi wannan nazari mun gama, sai muka ce to ai shugabannin addini akwai Musulmai, akwai Kiristoci. Muka buga muka ce a bamu namba na church church da ke Malumfashi da Kafur. Ba wanda ya san me za a yi. Abinda muka ce a yi mana identifying coci guda nawa ke Malumfashi, coci guda nawa ke Kafur. Aka hiddo mana lissahi, aka ce ga yawansu. Muka ce to kowane shugaban coci shi ma a ɗauko mutum ɗaya. Shi wannan ba mai ward ward ba, saboda yanayin yadda zubinsu yake, ba za ka ɗauko shi ward by ward ba, sai dai ka bi kamar yadda muka masallatai mu ce to mu bi church by church.
Ya da cewa shi ma yana tawassali da wannan ayyukan nashi na alkhairi da niyyar Allah Subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya.
Daga ƙarshe, ɗan majalisar ya yi kira ga abokan shi na siyasa da su yi haƙuri, a karo na gaba za a dawo gare su kamar yadda aka saba a lokaci mai zuwa. Ɗan majalisar ya gode ma iyayen ƙasa, Galadiman Katsina Hakimin Malumfashi da ɗan Galadiman Katsina Hakimin Ƙafur, tare da Danejan Katsina Hakimin Mahuta, da dukkan al'ummar Malumfashi da Ƙafur baki ɗaya kan gudunmuwar da suke bashi domin ganin al'umma sun ci gaba. A nashi jawabin, Galadiman Katsina Justice Sadiq Abdullahi Mahuta CFR ya yaba ma ɗan majalisar da irin ƙoƙarin da yake yi na taimakon al'umma.
Duk wanda ke nan shiye ɗaya ne wanda bai ci ribar wannan wakilci nashi ba. Duk wanda zai hidi saboda Allah, ko yaya ne Babangida ya fesa mashi. In ma akwai abin nan da ake cewa ƙarin ruwa, kayi ma al'umma ƙarin ruwa. To ba abin da za a ce sai a yi maka godiya. Kuma kamar yadda malam wanda ya magana ta ƙarshe ya magana, ya ce addu'a ita ce kura abin da za a yi maka wanda zai biya ka.
Malamai da limamai na kowane ɓangare, Izala da Ɗariƙa, sun gudanar da nasihohi tare da kira ga al'umma kowa ya ji tsoron Allah ya gyara kurakuran shi. Haka zalika masu arziki su dage da taimakon al'umma, ba dole sai 'yan siyasa ba. Daga cikin mahalarta taron akwai shugaban riƙo na ƙaramar hukumar Malumfashi Alhaji Umar T. Kankara, sai Rabiu Idris Funtuwa da sauran mabiya addinin Islama da na Kiristoci da ke yankin.